Masu gudanar da abu iri ɗaya. Saboda haka za mu ji su kuma munafukai yadda abin ya tada hankalinsu. Wannan haɗin kai da aka samu na muminai, abin ya tada hankalin munafukai, domin su munafukai tunaninsu shine za a yi gori, mutanen Madina za su yi gori ga mutanen Makka da suka zo baki, ko kuma su mutanen Madina, ko kuma su baki ba za a tallafa musu a Madina ba, za a bar su su sha wahala. Tunanin su munafukai kenan. Kuma sai Allah nuna musu muminai sun haɗa kawunansu, sun ɗauki kansu wato tsintsiya ɗaya maɗauri ɗaya. Insha Allah za mu je abin da ya biyo bayan wannan haɗin kai da aka samu a Madina da kuma wannan ‘yan uwantaka da manzan Allah sama ya kulla a garin Madina tsakanin Ansarawa da muhajirai. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب، يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا، ولا نطيع فيكم أحدا أبدا، وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا ليخرجون، لئن أخرجوا ليخرجون معهم ولئن قتلوا لينصرنهم، ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
To, wannan alkawari ne wanda munafukai mutanen Makka suka yi da Yahudawa. Idan kun tuna a baya mun karanta cewa sun je sun yi alkawari da mushrikai mutanen Makka akan cewa za su zo su haɗa kai da mutanen Makka a cikin wato ruwan sanyi, cikin ba a sani ba. Za su je suka haɗa kai da mutanen Makka. Idan suka mutanen Makka suka kawo wa manzan Allah sai sama hari, su kuma dama a Madina suke, saboda haka sai su taru, wato su taron dangi su ga bayan shi. Allah ya tona asirinsu, Allah Maɗaukaki ba manzan Allah nasara a kansu, aka kore su da garin Madina. Wannan ɗaya daga cikin Yahudawa kenan waɗanda ake ce musu Banu Nadir. Har ila yau munafukai ba su haƙura ba, sai suka sake haɗa kai kuma da waɗansu daga dai cikin Yahudawa na mutanen Madina a kan har yanzu dai akwai sauran dama, suna iya yin abin da suka iya wajen ganin sun raba manzon Allah su da garin Madina, da yadda waɗannan sahabbai da suka zo da gurare daban-daban za su watse kowa ya nasa ko. Wannan yasa Allah yake ba mu labarin abin da suka yi. Allah madaukake ce alam tara ila alladhina nafaqu, ba ku ga abin da munafukai suka yi ba ne? Wato Allah yana ba da labari ne game da taimakon sirri wanda yake wato munafukai suka kulla da ‘yan uwansu allazina kafaru, ‘yan uwansu kafirai, min ahalil kitabi, daga ma'abota littafi, wato mutanen Yahudawan Madina. Kun ga a nan munafukai Allah sai haɗa dangantaka tsakaninsu da kafirai, ya ce ‘yan uwansu kafirai. Kun ga munafiki daman kafiri ne, yana dai cikin musulmai kawai domin Ya ɓata ma musulmai tsari, ya ɓata musu tafiya, ya ɓata musu suna. Shi ba ya shiga musulunci ba ne ko yana musulunci domin musulunci ya samu ci gaba. Shi ba ci gaban musulunci ne a gabansa ba, a'a, shi kishiyar haka ne ma a gaban shi. So yake ma shi ya ga abin da ake na musulunci ba a samu nasara ba. To sai suka haɗa baki suka ce la in ukhrijtum, idan aka ce za a fitar da ku, za a kore ku daga garin nan, wannan karan ba za mu yadda ba, san ba za mu yadda ba. La nakhrujanna ma'akum, mu ma sai dai mu fita mu bar garin. Su rabu sun an saboda an ɗauka su musulmai ne, suna cikin musulmai. Idan aka kori Yahudawa, su kuma sai suka fita daga cikin musulmai suka bi waɗannan Yahudawa, kun ga za su sanya kokonto ga sauran musulmai na gaskiya. Cewa to ya aka yi haka, ga musulman ma suna barin gari, kun ga za a samu wato rabuwar hankali. A ce ga musulmai suna shigowa Madina gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yau kuma gashi su ma suna fita, kun ga za a samu shakka kenan. To me yasa suke fita? Wannan shine abin da suka shirya za su yi idan har an kori waɗannan Yahudawa da suka yi wa manzan Allah fito na fito. Idan har an kore su kamar da aka kori na farko, to su ma munafukai sun ce za su bi su. Wala nuti'u fikum ahadan abadan, ba kuma za mu yi kowa biyayya ba, an dai akan lamarinku ne, ko da an ba mu haƙuri an ce mu dawo mu zauna, mu bai shafe mu ba, ba da mu ake ba, ba za mu saurari kowane ne ba. Me suka nufi da kowane ne? Wato ko da manzon Allah ne sallama da kansa ya ce musu, ku kuma ina za ku je? Ai ba da ku ake ba, waɗanda aka ce su bar gari daban, ba da ku ake ba. Suka ce ba za su yadda ba, za su ce in dai an kori waɗannan abokan zamansu tare aka zo aka same su da su a gari, aka zo daga baya aka fi ƙarfinsu aka kore su, an dai ba za a bari su zauna ba, to su ma za su bar garin. Burinsu shine wancan haɗin kan da aka samu tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina a samu rabuwar kai. Ban san ko 'yan wasu na ganewa ba. Shi ne abin da suke buƙata, a samu rabuwar kai. Don kaga su mutanen Makka za su fara tunanin cewa to waɗannan munafukan mutanen Madina su ma fa 'yan Madina ne, amma ga manzon Allah ya zo ya samu ƙarfi ya fara koran su 'yan Madina ma, to ina kuma ga mu baƙi, ashe mu nan gaba kenan za a kore mu. Ko kuma su mutanen Madina musulman gaskiya za su fara tunanin cewa wato mutumin nan ya zo ne don ya karɓe mana gari, yanzu ma gashi ya kori waɗansu 'yan garin nan, ashe mu ma nan gaba kaɗan za a zo a kore mu. Kun ga ba za a samu nasara ba kenan.
Na'am.
Ana fahimta ko?
Na'am.
Abinda munafukai suka shirya kenan. Daman su kullum abin da suka shirya shine yanda za a samu rabuwar kai.
Na'am.
Wannan haɗin kan da aka samu tsakanin muhajirai da ansar, abin ya musu ciwo, don ya wargaza plan nasu gaba ɗaya da su da yahudawan Madina, an karya ajandar su gaba ɗaya. Duk abin da suka shirya ya karye, ya lalace, plan nasu gaba ɗaya ya lalace. To shine sai suka bullo da wannan, inda ga Yahudawa sun karya alƙawari, an kore su da gari, kuma su asalin 'yan garin ne. Kun ga yanzu kuma za a koma kan ɗaya ƙabila ɗin, ƙabila uku ce, inda an kori ƙabila ɗaya, yanzu a koma kan ta biyu. Yanzu da ta biyu ake rigima. Ana ganewa ko?
Na'am.
Ƙabilu ne guda uku, duk asalinsu 'yan gari ɗaya ne, amma su ba Larabawa ne. Sai aka samu saɓani da ƙabila ɗaya, sai manzala sama Allah ya ce kore su da garin, ya kore su.
To kun ga su kabila ta biyu kuma yanzu ana takun saƙa da su. To su ne sai munafukai wanda suka shigo cikin musulunci kamar musulmai sai suka fara wannan magana. To kuma take-taken da aka ɗauko yanzu shine kuma za a kore ku. Wannan karan ba za mu yadda ba. Idan an kore ku, ƙafaku ƙafanmu, ƙafaku ƙafanmu, kuna fita mu ma za mu bayan ku. Kuma duk haƙurin da aka ba mu, aka ce mu ban da mu, ba za mu yarda ba, ba za mu yarda ba. To kun ga an sa kokonto kenan. Yanzu ta biyun idan aka kore ta, kun ga saura ɗaya kenan. Idan an kori wancan ta ukun, to su musulmai na gaskiya 'yan Madina da suka ba da gidajensu, suka ba da gonakinsu, suka karɓi mutanen Makka, za a sa musu kokonto. Ashe saura ku kuma kenan, tunda an kori Banu Nadir, yanzu ana rigima da Banu Ƙuraiza. Idan aka zo aka kore su, sai Banu Kainuka. Idan aka zo aka kore su, to sai ku sauran Larabawa na Madina. Ashe an zo ne domin a karɓe muku gari. Wannan shine plan nasu na biyu. Kun ga na farko ya wargaje, yanzu suna kan na biyu kenan. Shi ne waɗannan munafukai suke cewa wa in qutiltum lanansurannakum. Wannan karan ba za mu yadda ba. An kawo muku hari, an ce za a kore ku daga gari, za mu taimaka muku, ba za mu bari a kore ku ba. Wallahu yashhadu innahum lakadibun. Allah ya ce ya san ƙarya suke yi. Mai munafiki akwai tsoro, akwai tsoro, saboda shi bai fito ya bayyana yana ɓangare ɗaya ba. Shi munafiki abin da ɗauka, musulmai ba su gano su ba, ana musu kallon musulmai ne tunda da su ake sallah. Idan suka je gurin Yahudawa waɗanda ba sa sallah, sai su saje da su. Shi sa Allah ambace su a cikin suratul Nisa'i, ya ce muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Su suna tsaka-tsaki ne, su ba sa nan ba sa nan. Kun san ko a siyasa ana samun munafukai ko? Ana samu. Yana PDP, yana kuma yana APC, da shi za a yi mitin. Yana da membership na PDP, yana da na APC. Za an yi mitin da shi, zai naɗi abin da aka yi kaf, sai ya koma wajen wa'ancan, ce ina ai mun yi mitin, ai ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Kuma ɗan wa'ancan za su yi mitin, ya sake koma wajen. Idan aka samu tsautsayi wani ya gan shi, ce ah, memba ɗinmu fa mun gan shi a cikin mitin wa'ancan, ko ba ku san dabara ba ne? Ai gara mu je mu ji sirrin da suke ciki mu kawo muku. Yanzu ɗan APC yana ɗaukar nasu ne shi, ko ɗan PDP ba shi yana ɗaukar nasu ne shi, ba a san takamaiman ana yake ba. An ya zo APC, abinda ake APC da shi za a yi. In ya je PDP, abinda ake da shi za a yi. To haka munafukai suke. In sun zo gurin musulmai, da su ake sallah, da su ake azumi, da su ake komai. An sun tafi gurin kafirai kuma sai su ce ku daina ganin muna sallah tare da su ba, ba sallah gaskiya bace, ba sallah gaskiya bace. Ku daina ganin muna azumi da ba azumin gaskiya ba ne. Duk sai su karyata kansu da kansu, ba sa takamaiman guri ɗaya. Shi ne Allah ya ce wannan kuri da suke yi na cewa idan an kori Yahudawa su ma za su fita, an kuma aka zo aka yaƙe su za su taimaka musu a gurin yaƙi. Allah ya ce ya sani, shi ya sani. Idan manzan Allah bai sani ba, tunda bai san abin da ke cikin zuciyarsu ba, ai shi Allah ya sani, tunda shi ya san abin da ke cikin zuciyar kowa.
Allah ce ya san ƙarya suke yi. La in ukhriju, wallahi an aka kore su, la yakhrujuna ma'ahum, fada suke da baki, ba za su bi su ba. Wala in qutilu, wallahi idan aka yaƙe su, la yansurunahum, ba za su taimake su ba, fada suke yi.
Na'am.
Ai munafikin kenan, ai munafikin kenan, ai zai sa kaka tsokani fada, ya ce haba gidan banza ta ba shi yanzu da sai mamake shi, da an fara kuma sai ya tsere, kamar shaidan yake ai.
Na'am.
Kamar shaidan yake. Shi sa munafiki ya fi kafuri hadari a musulunci, a musulunci da musulmi. Saboda shi munafiki duk yadda ka zaɓi mutane ka ce ku zo ga wani sirri na musulunci, an ba su aka yi ba sai an haɗa da su. Ya aka yi da Annabi Musa alaihi salam? Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya zaɓi mutane 12 daga cikin jama'arsa, yana ganin mutanen kirki ne, akan za a zo a yi mitin a je a gano wani birni da ake ce masa Ariha, saboda Yahudawa suna ba su da gari, Allah ya ce zai ba su gari, akwai wani gari na arna, za a tura su su yaƙi wannan garin, in suka yaƙi garin za su ƙwace garin ya zama nasu, Allah zai goya musu baya, zai ba su nasara. Annan Musa ya ce to bari mu zaɓi mutane su je garin su ga wato yadda garin yake, za su shiga ne a matsayin masu shiga yau da gobe, alhalin kuma suna spying ne, suna leƙen asirin ƙasa ne, suna lura da yadda rayuwarsu take. Aka tura mutum 12 suka je garin, sai suka ga mutanen garin ba halitta su iri ɗaya ba, waɗancan manya-manyan mutane ne, zabga-zabgan mutane irin sauran samudawan da.
Na'am.
Sai suka gansu su kuma 'yan kucur-kucur haka a cikinsu, kamar wasu 'yan yara ƙanana. Suka gama zagaye-zagayensu suka dawo. Annabi Musa alaihissalam yana jiran zo su ba shi bayani ga abin da suka gani, ga yanayin garin. Abin da zai ba ku mamaki, ashe duk bara gurbi ne, mutum biyu ne kadai na kirki. Suna dawowa inda Annabi Musa yake, sai suka bazama cikin mutane, kace an turo mu ne leƙen asiri, mun gano mutanen nan ashe ba ƙananan ƙarti ba ne, wallahi ba za mu iya da su ba, kada wani ya zuga ku ya ce ku je za ku yaƙi shi, wallahi ba za ku iya ba. Sai mutum biyu ne suka dawo gurin Annabi Musa alaihi salam, an ce da Yushau a cikinsu, suka ba mu Annabi Musa labari. Ina sauran? Sun tafi gidajensu. Maimakon su zo su yi reporting tukunna, sannan a ba su dama su tafi gidajensu, sai suka wuce gidajensu. Annabi Musa ji bayani daga bakin mutanen nan guda biyu. Washe gari ya tara mutane, sai a tara mutane zai musu jawabi. Ya ce to an ji an gano mana wannan gari, don za mu yi shirin tafiya yaƙi, Allah mana alƙawarin zai ba mu nasara, za mu je mu yaƙe su, mu samu gari, mu samu gurin zama, saboda haka kowa ya je ya shirya. Mutane suka ce ina, ai mun ji labari, an ba mu labari, waɗannan mutanen ba za mu iya da su ba. Annan Musa ya magana aka ɗaga murya, ina abin ya gagara. To cikin mutum 12, mutum 10 duk munafukai ne, su suka je suka yaɗa labari suka abin nan. Saboda haka sai dai Allah ya taimake ku akan aikin musulunci, amma duk abin da kuka shirya na musulunci, idan ba Allah ne taimake ku ba, sai an samu munafiki a ciki wanda ku kun yi gabas ne shi kuma ya yi yamma, kun yi dama ne shi kuma ya yi hagu, bakinku ba zai zo ɗaya da shi ba.
Kuma gashi ana ganinsa yana da kima a cikin jama'ar. Idan an ce ba za a yi da shi ba, tafiyar ta watse. An ce za a yi da shi kuma ya daƙile ku. Wannan shi ne aikin munafiki. Saboda haka ba a gane shi a fiska, ana gane shi akan aiki ne. In ana son a samu nasara, to shi kuma sai karkace ya wani wurin. To shi ne Allah maɗaukaki yake ba da bayani, ya ce wa'annan munafukan yaudaran waɗannan Yahudawa suke yi, ba za su taimake su ba, ba za su fita tare da su ba, in an ka musu hari kuma ba za su taimake su ba. Wala in nasarukum la yuwallunna al-adbara, amma sun fito za su taimake su, to gudu za su yi, thumma la yunsarun, kuma ba za su samu nasara ba. Na'am.
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce la'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Ku nan musulmai sun fi jin tsoron ku fiye da tsoron Allah. Sun fi tsoron ku sama da yadda suke tsoron Allah. Kaga mumini kuwa ya fi tsoron Allah sama da kowa.
Na'am.
Amma su munafukai sun fi tsoron mutane sama da tsoron Allah. Shi munafiki ya fi jin tsoron Allah ya gano, mutane su gano sirrinsa, ya ji kunya a gurin mutane. Ya fi jin tsoron haka sama da ji kunya a gurin Allah subhanahu wata'ala. La antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Lallai ko kuka fi ba su tsoro da firgitawa sama da tsoron Allah. Wannan ku ya faru ne saboda su mutane ne waɗanda ba sa ganewa, ba su fahimci addini ba, ba su san darajar Allah ba. To shi yasa suka fi tsoron mutane sama da tsoron Allah. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Ba za su iya yaƙar ku ba gaba ɗayansu su fito ai gaba da gaba, Allah ce ba za su iya ba. Sai yaƙin sunkuru, yaƙin sari kanoke, ƙuran muhassana, sai suna cikin garuruwa masu ganuwa su dinka harbo kibiya daga sama, amma su fito a yi karan batta, a yi fito na fito, ana ganin juna, ba sa iya wannan yaƙin. Yaƙin da suka iya shine harbi kan mai uwa da wabi, kuma su suna bayan ganuwa, aw min wara'i judur, ko suna bayan katanga, su suna bayan katanga suna harbi ta kan katanga. Irin wannan yaƙin suka iya, ba yaƙin a fito ana fuskantar juna ba, yaƙin bayan katanga, yaƙi ta bayan ganuwa.
Wannan shi suka iya. Ba'asuhum bainahum shadid. Allah madaukake ce yaƙi tsakaninsu wato mai tsanani ne. Tasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. In ka gansu za ka ɗauka kansu a haɗe yake, amma ba kansu haɗe yake ba. Haɗin baki ne, ba haɗin kai ba ne. Imani ne yake kawo haɗin kai, amma idan babu imani to sai da samu haɗin baki, amma zukata daban-daban ne. Wannan shi ne tsakanin munafiki da bayahude, ko tsakanin munafiki da mushriki. Haɗin baki ne, ba haɗin kai ba ne. Wata shekara a Najeriya aka ce za a yi haɗin kai tsakanin ahalus sunna da 'yan shi'a, ahalus sunna da 'yan shi'a. Wasu malamai suka wata suka ce a za a yi haɗin baki ne. Ya za a samu haɗin kai tsakanin ahalus sunna da 'yan shi'a? Shi wannan ya yi gabas, wannan ya yi yamma, ta yana za a samu haɗin kai? Wannan ya ce sahabban annabi sun zama ba mutanen kirki ba ne, kai kuma ka ce dukkansu mutanen kirki ne, ba ma irinsu a duniya.
Na'am.
Kuma a ce za ku samu haɗin kai, zai yiwu? Kai ka ce wannan alƙur'anin cikakke ne, haka Allah ya saukar, shi kuma ya ce kashi ɗaya ne cikin uku, an ɓoye kashi biyu, ba cikakke ba ne. Za a samu haɗin kai? Kai ka yarda cewa khalifofin annabi sama yanda suka zo haka Allah ya shirya su, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, tunda haka aka faɗa har a gaban annabi sama ya tabbatar. Su kuma suka ce a'a, Abubakar da Umar da Uthman azzalumai ne, kwacen shugabanci suka yi. Sai a samu haɗin kai? Irin sallaka daban, tasu daban, za a samu haɗin kai? Alwalaka daban, tasu daban, za a samu haɗin kai? Ko kuna gina masallaci ku yi sallah, su ba sa gina masallaci, sai na za a samu haɗin kai? Saboda wannan sallah da muke su irin ba su yarda da irinta ba. An sun gina masallaci, kiran sallarsu ba irin namu ba ne, ba irin namu ba ne. Kuma su ba sa son a gano su, su ma kamar wancan munafukan ne, ba sa son a gano su. Da ya kuskura ya ce zai buɗe baki ko ya bayyana wani abu da ake na addini, za a gano shi.
Na'am.
A shawo dama haka kake yi. Shi sa za gani duk kowa na karantarwa, amma su suna karantarwa ba sa yi, ba za su ba. Saboda hatta fasara irin nasu daban, irin namu daban, za a gano su. Saboda haka ta yana za a samu haɗin kai? Shi sa aka ce gara ma kada a fara, lakum dinukum waliya din. Bayan da za a samu haɗin kai, to shine irin wannan. Ya za a samu haɗin kai tsakanin munafukai da Yahudawa? Su Yahudawa sun ɗauka munafukai musulmai ne, sun ɗauka musulmai ne. Su ba munafukai suna nuna ma Yahudawa su fa ba musulmai ba ne fa. To me yasa kuke sallah?
Na'am.
Ku bari mana ku dawo.
Na'am.
Shi yasa kamar da wani malami yake faɗa ce yau idan aka samu musulmi ya ridda, Allah ya kiyaye, ya koma cikin addinin Kiristanci, ba za su yarda da shi ba ba sa yarda da shi. Su yarda da shi cewa shi Kirista ne na cikakke, ba sa yarda da shi, ba sa yarda da shi. Akwai ƙur'ani a cikin kanshi, ba za su yarda ba, ba su ki jiki da shi ba.
Suna ganin ya zo CID ne, ya zo ya ji labarinsu ne. To shi sa duk idan aƙida ku ba ɗaya ba, idan tsarin ku ba ɗaya ba, kowa ya san haka abin yake tafiya, a zo a ce za a haɗin kai a dawo, ba mai yadda da wannan. Shi sa Allah da hoke yake cewa ba za su taɓa samun haɗin kai ba. Tasabuhum jami'an, in ka gansu a dunkule sai ka ɗauka al'amarinsu ɗaya. Wa qulubuhum shatta, amma zukatansu daban-daban ne, zukatansu daban-daban ne, ba sa ƙaunan juna. Zalika bi annahum qaumun la yaqilun, saboda su mutane ne wanda suke ba su da hankali, mutane ne wanda ba su da hankali. Na.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Na. Allah ya ce ba za a samu haɗin kai tsakaninsu ba. Kamar ladina min qablihim qariba, kamar mutane ne irin su wanda kwana-kwanan nan aka yi al'amarinsu ya wuce a baya, wanda su ne Ƙuraishawa.
نعم.
Ba kuwa ba la'amri, sun ɗanɗana kuɗarsu a yaƙin Badar. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi a ran tashin alkiyama. Kuma su ma Yahudawan, kuma su ma Ƙurayshawan, ai an zo an haɗa su daga baya faɗa da Yahudawa ɗin a yaƙin Khandak, yaƙi da aka yi na uku, yaƙin Gwalolo. Aka samu wani mutum da ya musulunta, ba Yahude ne, ya karɓi musulunci. Da ya karɓi musulunci ya gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Yahude ko Ƙureshe cikin guda biyun ya karɓi musulunci. Da ya karɓi musulunci, a lokacin an shirya tsakanin Ƙureshawa da Yahudu cewa idan suka ji labarin an samu saɓani tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina, idan Annabi ya ce zai kore su daga gari, to Ƙureshawa za su taho daga Makka, za su taho da rinduna masu yawan gaske da za zo a haɗa kai a masa yaƙin taron dangi irin wanda ba taɓa haɗa mutane irin wannan ba. Mutanen Makka zo dubbai, ga mutanen Madina zo dubbai, yawansu ya ninka na sahabbai ninkin ba ninki, zo su musu kwaf ɗaya. Za ka samu wani mutum daga cikinsu ya musulunta, ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma babban mutum ne, ya ce ya musulunta, kuma ga abin da ake shiryawa, ana shirya gagarumin yaƙi, za a zo masa yaƙin taron dangi domin a masa kwaf ɗaya. Saboda haka wani gudunmawa kake so in baka a cikin wannan? Saboda ni a gurin Ƙuraishawa suna girmama ni, babban mutum ne, a gurin Yahudawa suna girmama ni, A gurinsu ni babban mutum ne, kuma dukkansu ba mai tsammanin zan musulunta.
Na'am.
Me kake so in taimaka maka a cikin wannan? Manzo Allah sama ya ce ka taimaka mana da abin da kake tunanin zai ba mu nasara. Ya ce to na sani ya ma'aikin Allah, zan jan aikata. Da ya tashi sai tafi gurin Yahudawa, sai ce mutanenmu, mutanen Makka za su kawo yaƙi su taya ku yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, amma suna tsoron kada a samu kuskure a yaƙin, ba a samu nasara ba, manzon Allah ya bi su can ya yaƙe su, ko kuma ku bar su da su, ba ku taimaka musu ba. Saboda haka sun ce ba za su kawo muku gudunmawar yaƙi ba sai kun ba su waɗansu daga cikin mutanenku, manya-manyan mutanenku, sun ajiye su a Makka har sai bayan an gama yaƙi. Kun ga dabarar da ya ko? Sai dawo gurin Yahuda kuma sai ce musu mutanen Makka sun ce ba za su kawo muku agajin yaƙi ba sai idan kun ba su manya-manyan mutanenku adadi kaza sun ajiye. Can ya ji ya ce ma'o'in kasu yadda sai an ba su ajiya na manya-manyan mutanensu, wa'annan ma kar su yadda sai an ba su ajiya na wasu daga cikin manya-manyan mutanensu, sannan a zo a gane da gaske ake yi. Bayan an yi wannan sai dawo gurin Yahudawa, sai ce mutanen Makka sun zo su same ku sun ce ku ba su wasu daga cikin manyan mutanenku. Suka ce eh. Ce wallahi kar ku yadda, kashe su za su yi, kar ku ba su, kashe su za su yi.
Na'am.
Sai koma ya gaya ma Qurayshawa ya ce a wai Yahudawa ba su ce wai kafin a yaƙin nan sai kun ba su wasu mutane sun ajiye su a wurinsu ba? Ka ce eh, sun faɗa, har ma muna shiryawa. Suka ce aka ku yadda, kashe su za su yi, ƙarya ne, munafurci ne.
Na'am.
Sai wanda suka ce oh, wato mun gano ku, ashe munafukai ne ku, kuna son mu ba ku mutanenmu ku kashe. Wayannan ma suka ce mun gano ku, ashe munafukai ne ku, kuna son mu ba ku mutanenmu ku kashe. Sai gayyata watse, sai faɗan ya koma tsakaninsu.
Na'am.
Mutum ɗaya ne kuma ya shirya wannan. An gano wannan?
Na'am.
Saboda haka Allah ya wargaza wannan gayya din. Allah ya ce to haka shedan yake mutane, ga matsalin shaitani idh qala lil insani kufur. Shedan haka zai zuga mutane, zai zuga mutum ya ce ka kafurta. Falamma kafara, idan ya kafurta, Allah ka tsare mu, qala sai ce inni bari'un minka, ni ina neman tsari da kai, inni akhafu Allah rabbal alamin, ina jin tsoron Allah ubangijin talikai, ni ba zan taya ka aikin kafurci ba. Haka shedan yake yi. In san haka ya zuga mutane a yaƙin Badar, aka yi zuga su. Bayan sun zo za su yaki Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce inni jarun lakum, ni mataimakin ku ne, ni mai ba ku taimako ne a yaki. Amma daga baya da ya ga mala'iku suna saukowa, sai ya zo kuma ya ce inni bari'un minkum inni akhafu Allah rabbal alamin. Ya zo ce kuma shi ba shi ba su, shi yana tsoron Allah. Fa kana aqibatuhuma annahuma fin nari khalidaini fiha. Sai sakamakon haka ya zamanto su biyun, da shedan din da shi mutumin da aka zuga, sai zamanto sun shiga wuta tare. Wa zalika jazaa'u zalimin, wannan kuma shine sakamakon azzalimai waɗanda suka cuci kawunansu. Ma'anan ana nuna mana ne a wannan aya akan mu nemi tsari da zugan shedan. Shedan zai zuga ka Aikata wani abu, idan ta ɓaci sai janye jikinsa, sai janye jikinsa, ya sa mutum a cikin wahala, ya sa mutum a cikin nadama, ya sa mutum a cikin tashin hankali. Isa duk aikin shaidan to kar ka yadda ka yi shi, kar ka yadda ka yi shi. Cin amana ne na dukiya, cin amana ne na mace, cin amana ne na ƙasa. Kada mutum yadda ya aikata shi, saboda da ƙarshe zai zama masa shi nadama ne a gurinsa. To muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya kare mu daga fadawa cikin nadaman shedan. Yan uwa masu girma, sauran ayoyi masu albarka za mu karanta su a goben Allah ya so, ya zama su ne darasinmu na ƙarshe na tafsirin wannan shekara, inda a gobe za a rufe tafsiri na mata da safe, kuma za a rufe tafsiri na maza da la'asar. Da haka muna fatan Allah ya amfana da mu